Bari mu fara da Burundi, inda aka gudanar da zaɓe mai cike da rudani. Wannan shine karan farko da 'yan ƙasar ke zaɓe tun bayan yaƙin basasa na shekarar 1993. A Gabon kuwa, gamayyar likitocin sojojin Faransa ne da na ƙasar suka fara horas da jami'an kiwon lafiya a babban birnin ƙasar kan yadda za su tunkari annobar COVID-19. Sai Afirka ta Kudu, inda a birnin Johannesburg wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ce iyaye da dama suna yadda 'ya'yansu saboda talaucin da annobar coronavirus ta ayyanar. Idan muka leƙa Kenya kuwa, wani ɗan gudun hijira daga Burundi, Innocent Habyarimana, yana yin sabulu tun daga shekarar 2015, yana kuma taimakawa wajen yaƙi da annobar coronavirus, inda ya sassauta kuɗin sabulun don mutane su siya su wanke hannayensu su guje makamuwa da annobar.